Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, a yau aka ɗaura auren G Fresh Alamin Kano State Material tare da amaryarsa Maryam Mimi. Muna jihar Gombe ne nan jama'a, nan muna jihar Gombe ne.
Da G Fresh Alamin Kano State Material, amma yanzu zai zama Gombe State Material saboda 'yar Gombe ta ɗauke shi, Maryam Mimi.
To yana duka muna godiya, mu muna nan akan raya sunnan Annabi da kyau. Muna nan akan raya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
G-Fresh ya sake sabon aure bayan rabuwar Alamin G-Fresh da Maryam Nicki Minaj. G-Fresh ya sake aure. Fitaccen ɗan TikTok ɗin nan ya sake yin aure, inda ya auri wata mai suna Maryam Mimi. An hango wani bidiyo yana yawo a shafukan sada zumunta inda aka ga G-Fresh Alamin yana riƙe hannun wata, tare da ganin wani bidiyon daban a masallacin Juma'a ana ɗaura aurensa. Sai dai wasu daga cikin abokanansa irin su Aminu Jetan sun tabbatar da G-Fresh ya auri wata mai suna Maryam Mimi 'yar garin Gombe, kamar yadda za ku ji a wannan bidiyon.
Masu kallo da sauraron IB Exclusive, yau dai ga mu a birnin Gombe, kuma mun zo ne na musamman yau domin shaida ɗaurin auren abokinmu kuma ɗan uwanmu, kuma za mu iya cewa sanannen celebrity na Northern Nigeria, wato Abubakar Ibrahim da aka fi sani da G Fresh Alamin Kano State Material, amma yanzu zai zama Gombe State Material saboda 'yar Gombe ta ɗauke shi, Maryam Mimi. A halin yanzu muna jiran wasu 'yan mintuna ne kaɗan domin a ɗaura auren, kuma manyan abokan ango ga su nan, su Aminu J Town ne, wanda kusan shi ne ma ya ruwa ya tsaki na wannan aure. Amma ga ango daga baya, ka leƙa musu shi su gan shi sosai.
To muna godiya masoya na duka, muna godiya, mu muna nan akan raya sunnan Annabi da kyau. Muna nan akan raya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Juyo na fara magana.
Ga Aminu.
A jama'a, barkanku da wannan lokaci. Wannan kuɗi da kuke gani sadaki ne na auren G-Fresh. Yau 5 ga watan 12 2025. 5 ga watan 12 2025. Yanzu muna cikin jihar Gombe ne, cikin masallacin Juma'a, wanda G-Fresh zai zama ango na Maryam Mimi, wanda kamfanin IB Exclusive suka ɗauki nauyin auren nan tun daga kan sadaki, transportation, hotels da zai ajiye bakinsa, abincin da za a ci da duk abin da ya kamata. Wannan kamfani na IB Exclusive, matsayin G-Fresh na ambassador su, sun ɗauke mai nauyi 100%. Yanzu haka ga mu nan za mu shiga masallaci, za a ɗaura auren G-Fresh tare da Maryam Mimi. Allah ya saka mu wannan kamfani na IB
Wani ƙari shine daga nan an tashi za mu tafi da amaryarmu a je Bauchi a ɗanyi ƙaramin cocktail party, daga nan mu wuce Abuja a yi abin da zai faru.
Je ka ango ya Sawa ango.
Insha Allah we are heading to Bauchi da tare da ni da amaryata. Yawwa, za mu je a ɗan yi hayya hayya, a ɗan buga soki burutsu saboda a dinga yana sakin layi saboda su ma mutane su samu nishaɗi dan Umaru.
Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, a yau aka ɗaura auren G Fresh Alamin Kano State Material tare da amaryarsa Maryam Mimi. Muna jihar Gombe ne nan jama'a, nan muna jihar Gombe ne. Nan muna jihar Gombe ne, za mu ɗauki amarya. Okay.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, G-Fresh ya tattake har zuwa garin Gombe, inda ya ƙara samu ya yi sama da wata, ya auri wata mai suna Maryam Mimi, kamar yadda kuke gani nan daga wajen ɗaurin auren kenan.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.